Ya ƴan uwanmu waɗanda suka mai da sana'an satan mutane, kuna cewa ko musulmai ne, kuna cewa la ilaha illallah, kuna ɗauke da takwabi, kuna ɗauke da AK-47, kuna ɗauke da bindiga. Ku abin kamawarku, abin neman rayuwarku, abin cin abincinku shine musulmi ɗan uwanku, ku kama shi, ku kashe shi, ku zub da jininsa. Yaya za ku yi da wannan jinin gaban Allah ran tashin alkiyama? Yaya za ku yi da la ilaha illallah? Shi yasa duk wanda ya halaka wani, Allah zai tada su gaban Allah ran tashin kiyama. Wanda ya kashe shi din zai kamo wanda ya kashe shi, wanda ya kisan, ya riko shi har zuwa gaban Allah, ya ce, "Ya Allah, tambaye shi jini na mene mishi ya kashe ni?" Ina ansa gare ka? Idan wannan bai zamanto muku wa'azi ba, kun ji tsoron Allah, kun ajiye makamanku, me zai zamanto muku wa'azi? Idan manzon Allah zai kalli ɗakin Ka'aba ya ce Ka'aba na da girma, Ka'aba na da daraja, amma ran mu'mini guda ɗaya tak ya fi ɗakin Ka'aba daraja. Kai ko kullum har ma wani a sashe ce ya kashe mutum bakwai, wani ya ce ya kashe mutum 10, wani ya ce bai san iyakan abin da ya kashe ba. Ba ma fa ordinary mutum ba, a'a, musulmi mai cewa la ilaha illallah bai san iyaka wanda ya kashe ba. Kai, har wanda ba musulmi ba, wa yake ka kashe shi? Shi ma sai Allah ya tambaye ka jininsa, balantana musulmi.